Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan channel mai albarka. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da Arewa International. A yau za mu yi muku bayani ne akan yadda za ka sa wa wallet ɗinka ta Trust Wallet security, za ka sa mata tsaro wato a cikinta. So da farko ka buɗe ta kamar haka, Trust Wallet ɗinka. Bayan ka buɗe ta, misali kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Trust Wallet ɗinmu. To ga ta nan mun buɗe ta. So ga nan wurin setting da kuke gani a ƙasa, kamar yadda aka saba kuna yin amfani da ita dama, sai ka taɓa wurin setting. To ga nan wurin security, sai ka shiga wurin security. So ga nan wurin da aka sa passcode. So wannan shi ne inda za ka sa security passcode wanda zai baka daman duk lokacin da ka shigo cikin wallet ɗinka, to ya kasance sai ka sa wannan passcode ɗin da ta wuce. Ko da misali an yi wani ya samu wannan code ɗin naka guda 12 da suka bayar na daman shiga wallet, to ya kasance idan ya sa wancan code ɗin, sai ya sa wannan security ɗin da ya shiga. So sai ka taɓa wurin passcode ɗin nan, sai ka kunna shi. Misali ga shi nan mu mun kunna shi. Muna kunna shi, to zai kawo mu nan. Ma'ana mu yi creating security ɗin da muke so mu ba wa wallet ɗinmu. So ba mu gwada bashi mu misali ɗaya, biyu, biyu, uku, uku. Yauwa, to ɗaya, ɗaya, sai ka maimaita shi biyu, biyu, uku, uku. So ga shi nan yanzu ya hau. So yanzu idan ka fita daga cikin wallet ɗinka ka dawo, zai kasance shi wannan security ɗin ya hau kan wallet ɗin. Bayan da za a yi ka shiga cikin wallet ɗin ba tare da ka sa wannan security ɗin ba. Sannan kuma akwai sete-sete na lokutan da ya kamata ya shiga da sauransu haka. Za ka iya setawa a nan. So shi ma duk za ka iya so ka seta shi. Sannan sai nan passcode for waye ɗinsu, lock method. To ga shi nan shi ma. Sannan sai transaction. Duk lokacin da za ka yi transaction, ma'ana idan za ka tura wani kuɗi zuwa wani wuri ko kuma za ka yi transaction ɗin wani coins daga nan zuwa wani wuri, to a tabbatar da cewa ka sa wannan coin a abun nan ɗin, shi ma ka kunna shi saboda tsaro. So sai kuma wannan auto change address. Wannan shi kuma idan ka kunna shi, duk lokacin da ka yi transaction, to Bitcoin ɗinka zai na canza address ɗin shi. Za ana canza masa address ɗin shi duk lokacin da ka yi transaction. Kar ka yi tunanin wancan address ɗin shi ne wannan. Za ana canza ma address ɗinsa saboda tsaro. So wannan kenan yanda za ka sa wa Trust Wallet ɗinka tsaro kenan. Yanzu ba mu sauke shi, mu dawo cikin Trust Wallet ɗin mu ga za ta kawo mana wannan key ɗin. To ka gani sun sa mu sa thumbprint namu ko kuma mu yi amfani da pin ɗin da muka shigar. So don haka za ka yi amfani da pin ɗin da ka shigar. Misali mu mun yi amfani da haka ɗaya ɗaya, mun yi amfani da biyu biyu, sai muka yi amfani da uku guda shida ne. So yanzu ga shi nan mun shigo cikin wallet ɗin mu. Alhamdulillah. So mun gode da kasancewa da Arewa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel mai albarka domin samun shirye-shiryen mu masu ƙayatarwa. Mun gode.